Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, ɗan uwa masu girma, saboda lokaci, kuduban mu a yau ya kasance ne akan sabbuba na samun arziki. Duk ɗan adam, ko musulmi ko ba musulmi ba, yana son arziki, kuma ba laifi ba ne don kana son kai arziki. Haka Allah ta'ala ya halicci ɗan adam. Amma musulmi, Allah ya yi mashi alkawari cewa shi ne mai azurtawa kuma shi ne mai talautawa. Kenan duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ba za ka wuce abin da Allah ya kaddara maka. Duk da haka akwai sabbuba wanda mutum ba zai miƙe a gida ya ce shi yana jira ba kawai. A'a, akwai matakai da ɗan adam zai ɗauka sai Allah ya azurta shi. Daga ciki tsoron Allah. Ka sa tsoron Allah a gaba sai Allah ya azurta ka. Alkawarin Allah, duk wanda ya tsoronsa zai mai mafita a dukkan matsaloli na duniya, na kabari, na lahira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai Allah ya ƙara da cewa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai Allah ya azurta mutum ta inda baya zato. Kana nema ta nan, kana nema ta nan, sai Allah ya buɗe arzikinka ta wani waje. Allah ya yi wa mutane da yawa ɗaruruwa irin wannan arziki. Daga cikin sabuban arziki, ka yawaita istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, yana azurta mutum. Allah ne ya faɗa da kansa. Fa qultu astaghfiru rabbakum law kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Saboda istighfari sai Allah ya saukar da ruwan sama. Ruwan sama arziki ne. Duk ƙasan da ba su da ruwa, to arzikin su ya tawaya. Idan Allah ya ga dama sai ya saukar da ruwa ya zama to ambaliya da bala'i. Amma asalinsa arziki ne ruwa. Da shi ake gona ake samun abinci, da ruwa ake samun abubuwa da yawa wanda suke motsawa. Hasali ɗan adam bai iya motsawa idan ba ruwa. Can ma ya ce wa yumdidkum bi amwalin wa bani. Saboda istighfari sai ya baku dukiya, inji Allah. Dukiya na dabbobi, dukiya na motoci, dukiya na gidaje, dukiya na zaman lafiya, dukiya na yawa, dukiya na duk abin da kuke so ya shiga ciki. Amwalin wa bani. Wa yaj'al lakum jannat, gonakai su yi albarka. Wa yaj'al lakum anhara, a sanya muku ruwa koguna suna gudu, idan na sama ya ɗauke ku yi amfani da wannan. Duka Allah ta'ala ce zai bayar idan an yi istighfar. Allah ta'ala ce me yasa ba kwa kaddar Allah, ba kwa girmama Allah, ba kwa bawa Allah matsayinsa, kuna haɗa shi da wani, kuna cuku-cuku, kuna cuwa-cuwa, kuna danna haƙƙin mutane, kuna ƙwace saboda dai ku yi arziki, kuma ba dole ne ka arzikin. Da yawa za ka samu mutum ɗan cuwa-cuwa ne amma ya mutu da bashi a kansa, ba su suka. Ba ganin mutum yana da ɗa, ɗan ya yi arziki, shi uban yana nan ba da komai sai dai ɗan ya ciyar da shi. Ba ganin ƙani ya arziki, wa yana nan. Ba ganin mutum mai ƙaramin jiki, ba da ƙiba, ba da ƙarfi ya arziki, ga wani ƙato mai tsawo mai girma amma ba da shi. Ba ƙarfi ba ne, ba wayo ba ne, ba dabara ba ne. Allah ke shimfiɗawa. Shi yasa Allah ta'ala ce muna shimfiɗan da ka san a shimfiɗa ma tabarma, haka Allah ke shimfiɗa arziki ga masu arziki. Qul inna rabbi yabsutu, shimfiɗawa. Kenan baka wahala ba, kawai an shimfiɗa maka, ka zo ka zauna a kai. Cikin abin da ke kawo arziki, yawan ƙarfafa imani da taƙawa. Allah ta'ala ce da mutanen alƙarya sun yi imani da taƙawa, da mun buɗe musu hanyoyin arziki sama da ƙasa, ma'adinai daban-daban, sama ma arziki, a rasa inda za da arziki. Kuma cikin sabon arziki bayarwa. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki kuma ya kuntata wa waɗansu. Wa ma anfaqtum min shay, duk abin da ka bayar komin ƙarancin sa, fa huwa yukhlifu, Allah zai mai dama. Mutanen farko sun yadda da wannan ka'idar. Sahabbai da tabi'ina da yawa yawan magabatan mu sun yadda da wannan ka'idar cewa in sun bayar ana ba su. Allah yana maida musu da ruɓanya aƙalla sau 10. Wani mai dukiya cikin magabata yana bayarwa, yana bayarwa, Allah yana ƙara musu. Irin su Usman bin Affan, irin su Abdurrahman bin Auf, bayarwa suke ana ba su, suna so ma kuɗin ya ƙare, ya ke ƙare. Abdurrahman ya ce a Madina Bayan ya bar dukiyarsa a Makka biliyoyi, ya zo Madina ya zama to biliyoniya. Bai taɓa yadda aka bashi ba, shi kenan ma da kansa. Ya ce idan ana taka dutse ana wucewa, in na kaɗe dutsen na ɗaga sama na cewa zai saya, sai an yi warwason sai wannan dutsen, saboda Allah ya rubuta bai arziki. Da aka ba ma 'yan aljanna albishir, yana cikin su, shine na 10, shi zai zo da ƙarshe. Aka ce me yasa? Ya ce za a bincike ka, za ka yi bayani. Dan aljanna ne, annabi ya bai certificate tun a duniya. Allah ya ce a gaya mashi, amma shi zai zo na ƙarshen 10, sai ce me yasa? Aka ce bincike. Ɗan Najeriya wanda suke danna kuɗin gwamnati, wallahi tallahi akwai bincike. Suna halal ne ba za a bincike, balle na haram. Ya so yana tabbana kuɗin su ƙare dan kar a samu bincike. Ya ce daga na bayar sai a dawo da shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Ya mutu biliyoniya ne, saboda Allah ya rubuta mashi arziki. Magabata sun yadda. Akwai wanda ya zo aka gaya mashi, ya ce to bari ya gwada shi ma ya bayar. Ana bayarwa ana samu. Ya ce bari ya gwada, ya gwada, ya bayar, ya bayar, ba bashi ba. Ya ce ni fa na gwada. Aka ce ai ba a gwada Allah, bayarwa za ka yi dan Allah, ba gwadawa za ka yi ba. Dan adam ne kake gwada shi. Allah ya faɗa haka abin yake, kawai ka bayar. Mutane ba su iya bayarwa. Allah ya sauwaƙe. Akwai ƙuduri a gaban majalisar dokoki na ƙasa na dattijai da wakilai, abin da ya shafi haraji. Masu bibiya a ƙasar nan kowa ya san wannan lamari ya girmama. Muna addu'a da neman alfarma wajen hukuma, tunda kace na ce yayi yawa da sarakuna da gwamnoni da manyan masu kuɗi da wanda suka san ilimi na tattalin arziki, ana wayo Allah a kai. Duk da akwai waɗanda suke goyon baya, amma yawa yawa wannan abin ba a fahimce shi ba. Gwamnati ta yi haƙuri, shugaban ƙasa ka yi haƙuri, wannan ƙuduri a jefar da shi. Daman jagoranci ana yi wa mutane ne, wannan arzikin ana neman masu shi ne. To idan ba su fahimce shi ba, in ma yana da alkhairi a ajiye shi ne zaman lafiya, musamman a daidai lokacin da aka 'yan Najeriya suka shiga talauci, talauci babba na fidda tallafin da ake wa mai, tallafin da ake lantarki, tallafin da ake abubuwa da yawa, abinci ya wahala, aka shiga halin kakaniyaya. Mutane da motocinsu ma ba su iya fita da shi, sai ka duba wani hanya za ka bi mai ya zanto karanci wanda za ka sha. Wannan kuduri a yi haƙuri a ajiye shi, kada wahala ta kai 'yan Najeriya yin bori. A yi haƙuri. A shari'ar musulunci shugaba yana neman mutane sauƙi ne, ba wahala ba. A daidai wannan lokacin fa ake sayan jirgi babba da biliyoyin kuɗi. Yaushe za ka ce ana tausayin jama'a? Ai tausayi za a gansa ne a zahiri. Shi yasa mutane ko ka gaya musu cewa wannan kudurin ana nufin kaza, zai ce maka ana nufin me? Daula tana walawa, ana gine-gine manya na manya, ana hawan jirgi na abun mamaki da kuɗin ƙasar nan. Yaushe ɗan adam zai fahimce ka? Saka a yi haƙuri a jinginar da wannan dokar shine sauƙi ga Najeriya. Allah muke roƙa ya kawo mana mafita, kuma shi muke roƙa ya azurta mu, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa namu mai albarka.